Ɗariƙa wanda ko ina kuma haka 'yan ɗariƙa suke. An saba da cewan shehunanmu abin da suka shagaltar da mu kullum kuma Allah ka zamanto kana ambatan Allah, zikiri. In ka gan mu mu koyaushe har ana kiranmu da 'yan la'ila. Ma'ana komai zikiri da sauransu da komai. In ka taba mu shehunanmu, in wani ma yayi abu sai su ce a bashi, ku je ku yi mai zikiri, ku yi mai zikiri.
Allah akbar.
To wannan tarbiyyar da aka tashi ya taimaka ƙwarai. To sai ya zamana ka san kuma wato la tasubbu dahara lianna dahara huwa Allah.
Allah akbar.
Zamani yana jujjuyawa. Sarki goma, zamani goma.
Allah akbar.
Su shehunanmu suna da faɗin ƙirjin da su suka raini waɗanda suke ganin yanzu sun je wata ƙasa sun samo ilimin. Ko ka zo ka zage su ma, sai su yi maka dariya, sai su ce maka ba komai, ka je Allah ya shirye ka da sauransu irin wannan. To yanzu sai ya zamana an zo wani irin zamani wanda duniya a tafin hannu. Lokacin da ya zamana ana samun mutane masu magana, kowa ya fito ya faɗi ra'ayinsa, ya ce kai kaza ne, kana bautan shehinka, kana bautan ba Allah kake bauta ba, ba kaza ba. To shiru yarda ne. Shiru yarda ne. Sai ya zamana cewan kaman an ce wai a sukutu ridan, ka yi shiru ka yadda. To kuma batun ɗariƙar Tijjaniya sai ya zo ana faɗa a bidi'a ce, ba a same ta a cikin Alƙur'ani ba, ba a same ta a sunna ba. To ni kuma sai na ga Tijjaniyan nan yanda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, fa ma fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi.
فما في ذكر الشيء أو ذكر غيره فورد النداء العبد عين الدواء.
Insha Allah. To kaga fa ma fihi zikiru shekhi, ba wanda yake zuwa ya riƙe carbi. Dukkan mun nan sai ka zo ka zauna a da'iran wazifa, sai ka dinga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, ko ka dinga Shehu Barayin, Shehu Barayin, Shehu Barayin. Ba mai yin haka. Duk abin da muke yi shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim, sai Jawharatul Kamal. Wannan shine kawai. To idan ka duba wannan shine lubbin musulunci. Wanda ya zo ya ce kuma wannan ana yi ana kawo bidi'a, to waɗannan abubuwan da suke ta yawo shi ya ba da dama muka ce to masu zuwa suna wannan da'awan, mu ba za mu yi shiru ba, za mu fito za mu yi tasaddi. Ina hujjar ɗariƙa? Sai mu ce la ilaha illallah ga hujjan shi, istighfari ga hujjan shi, salatin annabi ga hujjan shi, ga lokaci, ga komai da guri da guri. Sannan kuma abin da ya shafi malamanmu, shehunanmu, bayan Allah radiyallahu anhum, duk wanda ya zo yana ƙoƙarin ya kai musu hari, ya kai, mun san bai san su ba ne. Dan da ya zauna da su da zai so su. To sai mu yi ƙoƙari, in ka ce su kaza ne, sai mu fito mu ce su ba kaza ba ne. Duk wannan abin sai sa ake kiransa a mazaunin kamar raddi ko difa'i. Mu ba ma fitowa haka kawai mu ce wa mutum kaza, a sai dai in ka ce shehunan mu kaza ko ka ce ɗariƙa kaza, sai mu ce ɗariƙa ga yanda take, shehunan mu ga yanda suke. Kuma alhamdulillah duniya yanzu sai zamana tana fahimta. Sai aka gane abubuwan da duk ake jingina wa shehunai ƙarya ake musu, abubuwan da ake jingina wa ɗariƙa ƙarya ake yi. Da wannan abubuwan sai ya zama na waɗansu abubuwan ma mukan ɗauko, sai ka ce ɗariƙa kaza, sai mu ce to ai ka mance ne, ga abu akan matan sarki, leƙa gidanka za ka gani. In ka leƙa sai ka ga wannan abu. To wannan kusan shine abin da ya jawo wannan wato tambaya da kai da dogon bayani.
Lahau Sheikh Abdul Fatih.